Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا. صلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة واصيلا. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Juma'a a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa. Yau kamar yadda muka saba muna karatu ne a cikin littafin Sunan Nasa'i, amma kasancewan wancan satin da jiya mun samu ruwa, so ba mu samu damar gabatar da karatun ba. Insha Allah ta'ala za mu yi karatu ne a littafin Manzumatul Ha'iyya insha Allah ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci, Allah ya ɗaura mu akan daidai. So insha Allah ta'ala za mu yi karatu ne cikin littafin manzuma insha Allah. Allah ya mana jagoranci. A sati biyu da ya gabata mun gama da babi da ke magana akan kaddara, alqada'u wal qadar. Yau insha Allah ta'ala za mu yi imani da damu tashi kan babin da ke magana kan al'imanu bil yawmil akhirah, imani da ranar lahira, imani da ranar lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Wannan babi da damu karanta babi ne da dai magana akan al'imanu bil yawmil akhir, imani da ranar lahira, wanda zai yi ƙarin bayani akan abubuwan da suka shafi gaibu na lahira, kaman Munkar da Nakir, kaman alhaudu wal mizan, wanda malam yayi bayani akai. Allah ya samu dace. Na'am, baiti na 29 kenan. Malam ya ce wala tunkiran jahlan nakiran wa munkaran wala alhawda wal mizana innaka tansahu. Yace wala tunkiran jahlan nakiran wa munkaran, kada kai inkari akan mala'ika da ake kiransa da suna Munkar da Nakir wa Nakir a bisa jahilci. Mala'ikan da Hausawa suke ce masa walakili ko walal hauda, kada ka yi inkari akan tafkin da Allah madaukakin sarki ya ajiye wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal mizan, kada ka yi inkari akan mizani, auna ayyukan bayi da Allah madaukakin sarki zai yi. Sai ce innaka tansahu, lalle ina maka nasiha akan wannan. Ash-sharhu, sharhin da Sheikh Salih bin Fawzan al-Fawzan yayi ƙarƙashin wannan shine ya ce hadal bait, ya ce wannan baiti wa ma ba'dahu, da wanda ke bayan sa, fil imani bil yawmil akhir, da wannan da wanda muka karanta a baya duk suna imani ne, duk suna bayani ne akan imani da ranar lahira. Huwa al-yawm alladhi yakunu ba'da ad-dunya, shine ranan da dai kasance bayan Allah ya tashi wannan duniya. Huwa yawmul jazaa'i wal hisabi wa yawmuddin, shine ranan sakamako Ranan hisabi, ranan bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, ranan tashin alkiyama kenan. Saboda wannan rana gaskiya ne a matsayinka na mumini, a matsayinka na wanda ya yi hisabi a tsakanin mutane. Wal imanu bihi ahadu arkanil imani sittati. Imani da wannan ɗaya ne daga cikin imani da rukunnan imani guda shida. Allati ja'at fi hadisi Umar radiyallahu anhu fi qissati majanil Islam. Yana tambayan annabi akan musulunci, wa anil imani, yana tambayan sa akan imani. Saboda haka dole ne kowa a cikin mu yayi imani da ranar tashin alkiyama. Rashin yadda tambaye shi akan kyautatawa, wa anis sa'ati, ya tambaye shi akan tashin alkiyama, yaushe ne tashin alkiyama. Fa ajabahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anil imani bi qawlihi, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya amsa wa malaika Jibril akan imani shine an tu'mina billahi, kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, kai imani da mala'ikun Allah. Da za ka yi imani da Allah ba kai da akwai mala'iku ba, to har yanzu kai kafiri ne. Wa kutubihi, dole ka yadda akwai littattafan Allah. Da mutum zai yi imani da Allah ya yadda da mala'iku bai yadda da littattafan Allah ba, to shi kafiri ne. Wa rusulihi, dole ka yadda da manzannin Allah. Da za ka yadda da Allah, ka yadda da mala'iku, ka yadda da littattafai ba ka yadda da manzanni ba, kai kafiri ne. Saboda dole mutum ya haɗa wayannan duka. Wal yawmil akhir, dole mutum ya yadda akwai ranar lahira. Inkari akan ranar lahira yana mai da mutum kafiri. Wa yu'minu bil qadari, dole ne a matsayinka na mumini kai imani da kaddara mai kyau, khairihi alkhairinsa, wa sharrihi da sharrinsa. Saboda dole ka yadda da wayannan abubuwa. Rashin yadda da wayannan zai mai da mutum ya zamo shi kafiri ne, Allah ya kiyaye. Saboda haka dole ne ya zamo a yayin da mutum yake tafiya a tsari na musulunci yadda da wayannan abubuwan, dole sai yadda da su yake zama cikakken musulmi. Kuma ba a yadda ka yi inkari akan abu guda ɗaya ba. Inkari akan abu guda ɗaya tak daga cikin wayannan yana mai da mutum arne. Shi yasa Allah ya ce amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, sai ce kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Saboda haka dole ne duka wa'annan ka hada su, ba a yin amfani da ɗaya a bar ɗaya. Allah ya kyauta. Malai cewa hazihi al-arkanu sittati, wayannan rukunai guda shida. Wayannan rukunai guda shida taratan tati jami'an fil Qur'an. A wasu lokuta suna zuwa gaba ɗayan su a cikin Alqur'ani mai girma. Wa taratan ya'ti ba'daha, a wasu lokuta a cikin Alqur'ani sashin su ne yake zuwa. Wa kasira ma ya'ti al-imanu billahi wal yawmil akhir muqtarinaini. So da yawa imani da Allah da ranar lahira suna zuwa a haɗe. Amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ranar lahira. Allah ya sake cewa yu'minuna billahi wal yawmil akhir a suratul Tauba. Allah ya ce suna imani da Allah da ranar lahira. Wa taratan ta'ati arkanul imani fil qur'ani mujtami'atan, tasu gaskatawa na gaskiya. Sadaka shi yasa imani baya zama imani sai ya zama imanun bil qalbi wa tasdiqun bil lisan. Kai imanin a zuciya, ka gaskata a mene? A harshenka. Kuma bayan nan aiki za a yi mene? Bil jawari wa amalun bil jawari. Sai ya zama an ga aikin a ƙasa. Cewa kawai kai imani da fatan baki baya gamsarwa haka kawai, dole sai an gani a ƙasa. Allah ya datar da mu. Mala ya ce fal imanu bil yawmil akhir, imani ranar lahira, huwa ahadu arkanil iman, yana ɗaya daga cikin rukunin imani. Saboda haka man ankarahu kafara, duk wanda ya inkari akan babu wato ainihin imani da ranar lahira, duk wanda yake ganin ba za a tsaya a filin kiyama ba, to kafiri ne shi. Faman qala, duk wanda ya ce innahu la yujadu ba'thun, lalle babu tashin mutane, Kamar yadda yan Kalakato suke inkari akan zuwan Munkar da Nakir a cikin kabari, wannan kafirci ne kai tsaye. Ina ba ta an gane. So saboda haka, da kuma yin imani da cewa ba za a tashi ba, yan Kalakato, yan masussukiya, yan masu ƙaryan bin da'awan Ƙur'ani zalla, suna da aƙidan cewa babu Munkar da Nakir idan mutum ya shiga kabari. Wannan kuma aƙidan kafirci ne, dan ƙaryata abin da Annabi ya faɗa ne. Saboda haka akwai Munkar da Nakir sosai ƙwarai da gaske. Shi yasa Allah ya faɗa wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Akwai hayatul barzakhiyya, kuma Allah zai tambayi mutum. Wannan kenan. Saboda haka ya ce faman qala innahu la yujadu ba'sun, duk wanda ya ce ba za a samu tashi ba, wa inma hiya alhayatud dunya fa hasib, kawai iyaka rayuwar duniya ne kawai, fa haza kafirin, wannan kafiri ne. Saboda kun ga kenan ashe Ahlus sunna idan mutum ya zama yayi aikin kafirci suna kafirta shi. Duk wanda ya ƙaryata cewa ba za a tashi ba kafiri ne. Malam ya ce fa haza kafirun, wannan kafiri ne. Li'annahu mukadhibun lillahi wa lirasulihi sallallahu alaihi wasallam, domin yana ƙaryata Allah da manzon Allah. Wal ijma'il muslimina, kuma yana ya ƙetare ijma'in musulmai. Walima huwa ma'lumun min ad-din bi darura, kuma ya saba wa abin da ya zama wajibi a san shi a addini. Saboda haka wala shakka fi kufri man ankara al-ba'sa wan nushur, babu shakka akan wanda yayi inkari akan tashi da Allah zai daga mutane kuma zai daga su domin musu hisabi. Lihada qala ta'ala, saboda haka Allah maɗaukaki ya ce za'ama alladhina kafaru allan yub'asu. Allah ce wa'anda suka kafirce sun raya cewa ba za a tashe su ba. Kul, Allah ya ce ka gaya musu, bala, haka ne, wa rabbi, na rantse da Ubangiji da tuba su da za a tashe ku. Summa latunabba'unna bima amiltum, Allah ya ce sa'annan za a ba su labarin abin da suka aikata. Wa dhalika ala Allah yasir, wannan din ai mai sauƙi ne a wajen Allah. Ma bi rabbihi annahu sayab'asuhu, cewa ya rantse da Allah zai daga mutane. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa qawluhu ta'ala, Allah ya ɗauki wannan alƙawarin kuma zai daga ku. Sama kafurai suna inkari akan wannan, suke cewa yanzu ana gaya muku wai idan kuka mutu kuka zamo turbaya kuka zamo kashi wai za a daga ku. Suka ce ina hayhata hayhata lima tu'aduna, nesa nesan abin da ake muku alƙawari akan sa, wannan ba zai faru ba. Suke cewa in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya, ai rayuwan ba komai ba ne face rayuwar duniya ne, a rayu a mutu, wa ma nahnu bi mab'usina, kuma ba za ta tashe su ba. Haka suke fada. Amma abin da yake tabbacacce shine duk wani wanda Allah madaukakin sarki ya halicce shi ya zo nan duniya, to daga baya Allah zai daga shi, zai mutu kuma Allah zai daga shi. Wannan shine aqidan Ahlus sunna. Allah ya ce haka za ma qalahu al-kuffaru qadiman wa haditha, haka kafirai suke fada a da da yanzu, yunkiruna al-ba'sa, suna fada da tashin alkiyama, cewa ba za a daga su ba. Walaysa lahum hujjatun, ba su da hujja, illa annahum yaquluna, suna cewa kawai kaifa yub'asun nasu idza matu wa saru turaban, ya za a tashi mutane bayan sun mutu sun zamo ƙasa turbaya, fa haza mustahilun, wannan ba zai yiwu ba. Zai yiwu. Saboda shi yasa duk abin da ka ji Allah madaukakin sarki ya faɗa maka, to wannan abin zai yiwu, kuma mai kasantuwa ne wannan abin. Saboda sunna na Allah subhanahu wataala shine duk abin da ya ɗauki alkawari akan sa baya sabawa. Wa'ada Allah la yukhlifu Allah wa'adahu walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Shi yasa hatta alkawarin da Allah ya ɗauka, waltakum minkum ummatu yad'una ila alkhairi ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Allah ya ce a samu tawaga daga cikin ku wanda za su zamto suna kira zuwa ga Allah, suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hani da mummunan aiki. Kaga shari'ar musulunci ba a riko da ɓangare ɗaya, akan yi riko da dole kai riko da kyakkyawan aiki, dole kai hani da mummunan aiki. To saboda haka ba a riko da reshe ɗaya, dole ne ya zama akwai inkarul munkar. Ba zai zama wa'azi aka ɗauka Allah madaukakin sarki ya faɗa, innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. So saboda haka dole ne ya zama mutane suna kiran kansu kawai da suna musulmai ne. Yanzu wata ɗabi'a da gurɓatattun ahlus sunna suka samu, in mutum ya ce wai shi musulmi ne ahlus sunna, sai ya ƙara wai shi dan izala ne. In ka ce kai musulmi ne ahlus sunna ya isa. Izala ba ta da wani matsayi. Shi ya kira tawagar mu da suna sunna ba, wallahi sunna ma ba mu faɗa wa kanmu ba, sai mu tsaya akan musulunci yadda Allah ya faɗa. To amma annabi ya faɗi wannan maganan, mu musulmai ne maganan Allah ne da manzansa. Maganan mu ahlus sunna ne maganan wane ne? Maganan manzon Allah ne. Ahlus sunna kuma kace dan izala, a ina ka samu maganan izalan? Waye ce maka ka gaba wa kanka? Waye ce ka kakaba wa kanka? A shekara 100 babu ita. Waye aike ka? In diri yau in kace kai musulmi ne, kace dan dariƙa ne kai, waye ce ka ce wa kanka dan dariƙa? A ina aka samu? Ba ne ba. A'a, matafiya ce kawai wanda annabi ya faɗa. In ka ce kai musulmi ne ahlus sunna wanda yake bin hanyar salaf, to salaf din ba ƙungiya ba ne. Salaf din me ake nufi da shi? Salaf din su ne kana bin tafarkin waɗanda suka gabace mutum daga kan annabi da sahabbansa, shikenan. Kenan kai baka takaita kanka akan wa ba, akan Shehu Tijjani ko Shehu Abdulkadiri ko biya yayi kuskure akan abin da annabi ya faɗa, zaka bar masa abin sa. Wannan ba shine ma'anan abin. Saboda haka na rantse da Allah, dole mutane su tsaya su fahimci addini. Maganan cewa mu musulmai ne, mu musulmai ne kawai. Maganan cewa mu musulmai ne ahlus sunna ya isa. Maganan cewa mu musulmai ne ahlus sunna wai kuma yan izala, ba wannan a musulunci. Maganan cewa wai mu musulmai ne kuma sai ka ƙara da yan ɗan ɗariƙa ne kai, ba wannan a musulunci. Tsaya kai musulmi ne ko mai bin tafarkin annabi, magana ya ƙare. Mutane su gane wannan da kyau. Mu ba yan izala ba ne, mu ba yan tijjaniya ba ne, mu ba yan qadiriyya ba ne, mu ba yan taimiyya ba ne ba, mu ba yan wahabiyya ba ne. Mu musulmai ne ahlus sunna masu bin tafarkin annabi. Intaha. Daga wannan ba ƙari. Ka kira mu da yan izala ba za mu karɓa ba. Ka kira mu da yan tijjaniya ba za mu ɗauka ba. Ka kira mu da yan qadiriyya ba ma buƙata. Ka kira mu da yan wahabiyya ba ma buƙata. Ka kira mu da yan taimiyya ba ma buƙata. Mu musulmai ne ahlus sunna, yakfina zalik. Ina ba ta an gane. Mahmud Gumi ba ƙungiya ba ne. Mahmud Sheikh Abubakar Mahmud Gumi malami ne, shi ba ƙungiya ba ne. Ya karantar ya wuce, tilka ummatun ne karkhalat. Inda yana daidai Allah ya karɓa, inda ya kuskure Allah ya yafe masa. Amma ba za ka ce mana mu ƴan gumiya ba ne ba. A'a. Sheikh Jafar ya karantar ya wuce, Allah ya masa rahama. Ba za ka kira mu yau ka ce mana mu ƴan Ja'fariya ba ne mu karɓa, ko da wasa. Mu musulmai ne kawai ahlus sunna. Tun kafin Sheikh Jafar akwai musulunci, akwai sunna. Intaha. Yau ba za ka kira mu ka ce mana mu ƴan albaniya ba ne, zariya ba. Ba za mu karɓa ba. Mu musulmai ne ahlus sunna, yakfina zalik. Ba za ka kira mu ka ce mana mu ƴan idrisiya ba ne, mu ba ƴan idrisiya ba ne ba. Ƴan dutsen tanshawiya, mu ba ƴan tanshawiya ba ne. A'a, mu ahlus sunna ne musulmai. Intaha. Duk wannan tarkacen ku cire shi a cikin musulunci. Musulunci ba ruwansa da wani maganan izala, ba ruwansa da wani maganan ɗariƙa, ba ruwansa da wani maganan idrisiya, ba ruwansa da wani maganan ja'fariya, ba ruwansa da wani maganan qadiriyya. Musulmai ne mu ahlus sunna. Intaha. Idan musulmai ba a wayar musu da kai a sunna masu bin maganan annabi da sahabbansa. Intaha. Ina fata an gane wannan. Saboda haka wannan sara ta jahiliya da mutane suka samo shi, mutum zai ce shi musulmi ne, ce shi dan izala, wai yana alfahari da izala. Kai alfahari da musulunci, ba alfahari da izala. Kai alfahari da musulunci ka mutu ka je aljanna, ba alfahari da izala. Kai alfahari da musulunci ka mutu ka je aljanna. Kai alfahari da sunna ka mutu ka je aljanna. Idan kai na in ka mutu kana alfahari da izala, da ka je ka faɗa gaban Allah a ina ka samo ta. Za ka yi alfahari, da ka je ka yi bayani gaban Allah. In ka mutu kana alfahari da tijjaniya, za ka je ka samo ta. A ina ka samo tijjaniya, waye ce ka yi? Za ka faɗa.
In ka mutu kana alfahari da Kadiriya, zaka nemo a ina Allah ya ce ka je kai Kadiriya, a ina Annabi ya ce ka je kai, zaka nemo. Amma Annabi ya ce fa alaikum bi sunnati. Saboda haka ahlus sunna, ku shiga taitayinku, ku maida hankalinku, ku tsaya akan ku musulmai ne ahlus sunna, ku cire wayannan sunaye na tarkace a cikin ku. Ba wani maganan Izala, ba wani maganan Naqashbandiya, ba wani maganan Shi'a, ba maganan Tijjaniya, ba maganan Qadiriyya, ba maganan Hallutiya, ba maganan Imbabiya, ba maganan Idrisiya, ba maganan Ja'fariya, ba maganan Albaniya, babu Taimiyya, babu Wahabiyya, duka babu. Musulmai ne mu ahlus sunna. Ka kiyaye kanka, ka ce kai musulmi ne, ka ce dan izala ne kai, ka kiyaye kanka, kai musulmi ne ahlus sunna kawai, yafi na zalik. Wannan tarkacen sai an yaye shi, an yage shi, an watsar da shi a cikin sunna tukunna kafin al'umman musulmi za su amsa sunan musuluncinsu su zauna lafiya. Za ka tafi Indiya ba za ka tarar da izala ba. Kai za ka wayi gari a cikin Saudiya kana rayuwa akwai wanda bai ma taɓa jin sunan wata izala ba, ko musulmi ne. Amma in ka ce masa shi musulmi ne ahlus sunna, duk inda ka je duk duniya akwai mene? Akwai musulmi mai bin tafarkin ahlus sunna. Shikenan. Saboda haka ƴan uwa, ku tsaya ku fahimci sunna, ku tsaya ku fahimci addini, ku zauna akan sunna, ku zauna akan sunna, ku zauna ku musulmai ne, ku ahlus sunna ne. Ku daina kakaba wa kanku ƙungiyar izala, ku daina kakaba wa kanku ƙungiyar tijjaniya, ku daina kakaba wa kanku ƙungiya ta qadiriyya, ku daina kakaba wa kanku ƙungiya ta shi'a. Ku zauna ku musulmai ne ahlus sunna masu bin tafarkin annabi. Haka manzon haka Allah madaukakin sarki ya kira mu sunan mu musulmai. Haka manzon Allah ya ce mana idan aka zo aka samu saɓani bayan rasuwansa, mu kira kanmu ahlus sunna musulmai. Kar mu yadda mu kakaba ma kanmu wani sunan da ya wuce wannan. Annabi ya faɗa mai ya ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, sai ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin mahdiyyin addu alaiha bin nawajis. Saboda haka yan uwa, a gyara, a gyara, a gyara. Dan na ga kuskuren da yake yawa yan kwanakin nan, akwai wasu matasa masu ƙoƙari wajen yada sunna a TikTok, Facebook, Twitter da sauransu. Duk wanda ya fito zai magana ya ce shi matashi ne mai yada sunna, ahlus sunna ne shi, ba zai tsaya iya nan ba. Ba zai ce shi kawai musulmi ne ahlus sunna ya dakata a nan ba, a'a, sai ce wai shi musulmi ne ahlus sunna kuma dan izala. Ai na ka samu wannan? Waye aike ka? Waye sa ka? Kai musulmi ne kawai ahlus sunna, ba mu yadda da ƙungiya ba, babu ƙungiya a musulunci. Ka tsaya iya nan kawai. Kai musulmi ne ahlus sunna mai yada karatuttukan sunna, ka tsaya iya nan. Kar ka rusa aikinka kuma da wani maganan wani kai dan ƙungiya ne. Ka tsaya iya nan kawai. Musulmi ahlus sunna shikenan yakfi. Mu musulmai ne ahlus sunna, mu ba ƴan ƙungiya ba ne. Mu musulmai ne ahlus sunna, ba ma kakaba wa kanmu izala. Mu musulmai ne ahlus sunna, mu ba wahabiyawa ba ne. Mu musulmai ne ahlus sunna, mu ba taimiyawa ba ne. Intaha. Daga nan ka tsaya, kar ka je gaba. Musulmi ne kai ahlus sunna, intaha. Allah ya ganar da mu gaskiya. Allah ya samu gane. Saboda haka sunna ba ƙungiya bace. Sunna kuduri ne, aqida ne, matafiya ne irin na annabi. Saboda haka kowa ya kiyaye kansa da maganan cewa kai dan ƙungiya ne. Allah ya fahimtar da mu addini. Wannan kenan. Malam ya ce qala Allahu jalla wa ala, sai Allah madaukakin sarki ya zo ya halice su. Falladhi khalaqahum fi awwal al-amri, wanda ya halice su a farkon al'amari, qadirun min babi aula ala i'adatihim, yana da iko kuma ya sake dawo da su. Allah ya ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa. Allah ya ce mun buga musu misali sun manta wato ainihin halittar mu. Qala man yuhyil izama wa hiya ramim, suka ce wane ne wanda zai daga wannan kashi wanda ta zamo halitta ne na mutum, ta riga ta zamo kashi guda ɗaya kawai ya rage, wa hiya ramim, kuma ma ya diddige, fata duka ta diddige, jiki duka ya narke ya rube, wa zai daga shi? Sai Allah ya ce qul yuhyi allazi anshaha awwala marra, wanda zai daga shine wanda ya kage shi a farko. Wa huwa bi kulli khalqin alim, Allah masani ne akan dukkanin wani halitta.
Fal Qur'anu mamlu'un min ar-raddi ala munkiri al-ba'as. Qur'ani gaba ɗaya na raddi akan waɗanda suke inkari akan ba za ta tashi ba. Saboda haka addini akwai raddi. Ai na ga wani rubutu da wani cikin malaman ɗariƙa yayi kafin wani yaro ƙarami ya ɗauka. Abin da ya faɗa ya ce wai duk wanda baya ɗariƙa, ina jin wani malami ne a Kaduna yake faɗa, ce duk wanda baya, duk ya ce kai duk wanda baya maulidi ya ce ba musulmi ba ne. Na ce a to an zo wajen, an zo, an zo. Shi ya fara faɗa kafin wani yaro wanda ba a jima da raba shi da mama ba a garin nan, kanin jahilin malamai, malami, kanin jahilin malamai, jahilin malamai, jahilin malamai, malamin jahilai, sai ya kama magana. Wani yaro ne wanda ruwan mama bai ishe shi ba. Ka san a musulunci idan ya zama mutum yana da ƙarancin shekaru, amma abubuwan da suka dace da shari'a da sunnan annabi yake karewa, yake karantarwa, to alhamdulillah sai ya masa addu'a da fatan alkhairi, kaga rayuwa ta yi albarka kenan. Amma a lokacin da yaro mama bai ishe shi ba, ko bai jima da sauka a fo ba, ba a jima da raba shi da fo ba, ya zama kuma aikinsa shine ya zo ya rusa sunna ko ya rusa addini, a to la'anan ta kai inda ta kai. To abin da saƙon da nake so in kai muku malaman ɗariƙa da kuke cewa duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne, to na rantse da Allah kafiri nan ba ɗaya Shehu Tijjani. Shehu Tijjani cikakken kafiri ne, number 1. Ka tambaye ni dalili. Cewa suka yi da su malaman da ɗaliban da ba a jima da raba su da fo ɗin ba, suka ce duk wanda baya maulidi arne ne. To muka ce arne number 1 shine wani? Shehu Tijjani. Saboda wallahi Shehu Tijjani bai maulidi ba. Ka faɗa ma kowa wannan magana. Kai, wai idan mutum ya rayu baka san shi ba, kana so ka san shi, idan yayi ta'alifi na littafi, ina ka kida ka ɗauka ka san shi ba littafinsa ba? To wallahi a cikin Jawahirul Ma'ani ko kalmar maulidi babu. Kalmar maulidi da sunan maulidi babu ita a Jawahirul Ma'ani. Sadaka kaga a Jawahirul Ma'ani babu, kaga a Ifadal Ahmadiyya li Muridi Sa'adal Abadiyya babu na Shehu Tijjani. Kai su kai rajma arne ne, ɗalibin wani? Shehu Tijjani. Kai Aliyu Harazimi ma arne ne, ɗalibin Shehu Tijjani, saboda dukkaninsu ba wanda ya maulidi a cikinsu. Kai Attalili Attagazuti ma arne ne, Shehu Albarrada ma arne ne, dukkaninsu wa'annan arna ne, duk ba wanda ya maulidi a cikinsu, duk arna ne, duka arna ne, ba wanda ya maulidi a cikinsu. Kuma ɗaliban sahabban Shehu Tijjani ne. Sadaka da shi shugabansu da sahabban dukkaninsu arna ne, ashe kafiran suna da yawa. Sadaka lokacin da aka faɗi magana ka dinga waiwai, ka dinga waige, kana waiwayi, ka dinga waiwayi. Saboda ka sako ta kai maka shehun ɗariƙa, da kai da wannan yaron da ruwan mama bai ishe shi ba, yaron da ba a jima da ɗaga shi a fo ɗin nan ba, da kuka wato ainihin tareraye shi, ya zo domin ya faɗa da sunna kuma ba zai iya ba, don sunna ita kuturwan uwa ne, zama da ke don dole. Dole ne a bar sunna lokacinta ne. Yawa. Tunda kuna magana kan duk wanda bayi maulidi arne ne, to number 1 arne Shehu Tijjani, kafin ka kawo kanmu. Ashe Shehu Tijjani ma arne ne, ashe kafiri ne, ashe arne ne, tantirin arne, tunda bai taba maulidi ba. To wannan ita ce amsar. Kun ce ba ma maulidi mu arna ne ko? To ashe kafircin haka kuka faɗa. Kuka ce duk wanda baya maulidi, mu da ba ma maulidi kuka ce mu arna ne, to Shehu Tijjani ma arne ne, dan bai taba maulidi ba.
Aliyu Harazimi arne ne, bai taɓa maulidi ba. Muhammadu al-Bakri bai taɓa maulidi ba, shi ma arne ne. Arne ne. Arne ne. Number one. Kafiri number one, Shehu Tijjani. Mabiyinsa Aliyu Harazimi. Wanda yake take musu baya Muhammadu al-Bakri, duk arna ne, saboda dukkaninsu ba wanda ya taɓa maulidi. Yawa. Ba wanda ya taɓa maulidi a cikinsu. Saboda haka duk wanda ya ce wa ahlus sunna ba sa maulidi arna ne su, ku gaya masa Shehu Tijjani arni ne. Kai ku gaya masa Aliyu Harazimi arni ne. Kai ku gaya masa Muhammadu Bakari arni ne. Dan cikin su ba wanda ya maulidi a cikin su. Yawa. Saboda haka wannan ita ce amsar. Eh, wannan ita ce amsar. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Malam ya ce saboda haka fal Qur'anu mamlu'un min ar-raddi ala munkiri al-ba'as. Qur'ani yana raddi, cike yake da raddi akan wanda yake inkari akan tashin alkiyama. Wa aidan ya ce kuma law lima yujad ba'sun wa jaza'un 'ala al-a'mal lakana khalqul khalqi abathan. Yace da a ce maka ba a samu tashin alkiyama ba bayan mutane Allah madaukakin sarki ya halice su ya zuba su a nan duniya, kowa ya zo ya aikata abin da ya ga dama, Allah ya baka dama ta ikhtiyariya. To inda a ce maka babu tashin alkiyama, babu hisabi tsakanin mutane, to ai da halittar mutane ya zama wasa. Saboda wanda aka cuta aka har ya mutu fa an riga an cuce shi, to ya zai a karɓa masa hakkinsa? Kaga kuma Allah ba azalimi ba ne ba. Yace kaifa yakhluquhum wa ya'maluna al-a'mal as-salihah, ta yaya Allah zai halicci mutane su koma su yi aiki mai kyau, awil a'mal al-kufriyya, ko su yi aiki na kafirci, summa yamutuna, sa'an nan su mutu, wa yutrakuna, kuma Allah ya ƙyale su haka. Ba zai yiwu ba. Hadha la yaliqu bi adlillahi jalla wa ala, wannan baya da alaka da mene, da wato ainihin adalcin Allah maɗaukaki. Allah ya ce afasibtum annama khalaqnakum abathan, shin kuna tsammanin Allah madaukakin sarki ya halice ku ne dan wasa, wa annakum ilaina la turja'un, kuma cewa ba za ku dawo zuwa gare mu ba. Allah ya ce fata'ala Allahul malikul haq, ya ɗaukaka Allah maɗaukaki, mulkin sa ya buwaya, wanda yake shine wato ainihin Allah na gaskiya. Ta'ala Allahu an haza, Allah ya ɗaukaka kan haka jalla wa ala. Labudda an yab'asa an-nas wa yumayyiz al-mu'minina min al-kuffari wa yujaziya al-mu'mina bi imanihi. Dole Allah zai tashi mutane, zai bambance tsakanin mu'minai da kafirai, zai yi sakayya tsakanin mu'mini da imaninsa, zai sakayya wa kafiri da kafircinsa. Allah ya ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Allah ya ce ba mu halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu ba kawai dan barna. Amma zalika zanul ladina kafaru, wannan shine yaqinin waɗanda suka kafirce. Fawailul lil ladina kafaru minan nar, saboda haka waɗanda suka kafirce suna da boni da kuma kasantuwa a cikin wuta in ba su tuba ba suka mutu. Allah ya ce am naj'alul ladina amanu wa amilus salihat, Allah ya ce shin yanzu za mu sanya waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai kal mufsidina, kaman gurbatattu lalatattu, fil ardi a doron ƙasa, am naj'alul muttaqin. Allah ya ce ko kuma kun ga cewa za mu sanya masu tsoron Allah kal fujjari, kaman waɗanda suke fajirai ne. Allah ya ce kulluhum yamutuna, dukkanin su za su mutu, wala yub'asuna wala yujazuna ala amalihim, kuma ce ba za a tashe su ba, ba za mu sakayya tsakanin aikin su ba. Hasha, Allah ya ce ina, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wa kalla, kuma har abada wannan bai yiwu ba, kuma ba zai yiwu ba. Saboda haka Allah zai tashe su kuma zai yi sabi a tsakaninsu. Summa inna Allaha haddada al-kuffar, sannan bayan haka Allah madaukakin sarki yayi tahdidi, gargaɗi wa wato ainihin kafurai. Allah ya musu gargaɗi, Allah yayi tahdidi wa kafurai wal mushrikina da mushrikai, wal usat da masu sabon Allah, bi annahum sayarji'una ila rabbihim, cewa da su koma zuwa ga ubangijinsu, wa yuhasibuna, Allah ya musu hisabi, wa yujazuna, ya saka musu. Fadalla ala anna al-ba'sa la budda minhu, wannan ya nuni akan cewa lalle tashi dole ne. Wa nahu ka'inun la mahala, kuma dole abin sai ya faru. Wa dunya daru amalin, ita duniya gidan aiki ne, wal akhiratu daru jaza'in, Ita kuma lahira ita ce gidan sakamako. Hazi hikimatullahi subhana, wannan shine hikiman Allah maɗaukaki. Saboda haka wal imanu bil yawmil akhir, imani ranar lahira, yashtamilu ala al imani bi kulli ma yakunu ba'da al maut, yana kunsan duk wani abin da zai ya kasance na imani da Allah bayan mutuwa. Min su'alil malakaini fil qabri, dole ne mutum ya yadda cewa mala'iku za su tambaye ka a cikin kabari bayan mutuwarka. Wa min azabil qabri, dole mutum ya yadda akwai azaban kabari, aw na'imihi, ko kuma ni'iman kabari. Wa min alqiyami min alquburi, kuma Allah dole kai da Allah zai tashe ka kabari. Lil ba'si, Allah zai tashi mutane a cikin kabari, lil hashari, domin su tafi filin tashin alkiyama, wal wuqufi fil mahshar, da kuma tsayuwa a filin tashin alkiyama din. Wa ma yajri ba'da zalika, da abin da zai gudana bayan haka, kama tawatarat bi zalika al adilla min alkitabi was sunnah, kamar yadda abin ya zo a cikin Alqur'ani da hadisi. Fa yajibu al imanu bi zalika, dole mutum ya imani da wannan. Saboda duk wanda bai yadda akan cewa za a masa tambaya a kabari kuma Allah zai tashe shi ba, to wannan babu shakka kafiri ne. Wannan kenan. Wal imanu bil yawmil akhir, imani da ranar lahira, min al imani bil gaibi, yana cikin imani da gaibi wanda ya zama wajibi dole mutum musulmi yayi imani da shi. Fal imanu bil ghaibi, imani da gaibi, huwa ahadu arkanil iman, yana ɗaya daga cikin wato ainihin rukunnan imani. Bal huwa al iman, shine ma imanin gaba ɗaya. Wal imanu billahi wa bi asma'ihi, imani da Allah da sunayensa, wa sifati, da sifofinsa, min al imani bil ghaibi, yana cikin imani da gaibu. Dan baka gani ba, Allah faɗa yayi, kuma dole ka imani da shi. Lanana lam nara Allah, saboda mu ba mu ga Allah ba jalla wa ala. Wal imanu bil mala'ika, imani da mala'iku, min al ghaibi, min al imani bil ghaibi, shi ma na cikin imani da gaibu dan baka gansu ba. Wal imanu bil jinni, imani cewa akwai aljanu, wa shayatin, da aljanu, wa da shaydanu, min al imani bil ghaibi, wannan yana cikin imani da gaibu shi ma. Baka ganin su amma dole kai imani da su, wannan wajibi ne, dole kai imani akwai. Wal imanu bima yakunu fi akhir zaman, imani da abin da zai yake kasancewa a ƙarshen zamani, mimma akhbara anhu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, cikin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya imani da shi, ya ba da labari, min al-imani bil ghaibi, wannan yana cikin imani da gaibi shi ma. Wal imani bima waqa'a ala al-umami fil madiya, imani da abin da ba da labarin abin da annabi ya faɗa cikin al'umman da suka gabata, lam narahu, ba mu gansu ba, walakinahu min al-imani bil ghaibi, shi ma wannan yana cikin imani da gaibi. Saboda haka fal guyubu imma madiyatun wa imma mustaqbalatun, fayajibu al-imanu biha. Duk abin da yake na gaibu ne baka gan shi ba, wanda ya wuce da wanda zai zo, fayajibu al-imanu biha, dole ne wannan mutum yayi imani da shi. In ba haka ba, to babu shakka bai yi imani da Allah Maɗaukaki ba, kuma baya cikin mutanen da suka yi imani da Allah imani na gaskiya. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin Suratul Baqara, a farko ya ce wato ainihin alif lam mim dalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Allah ya ce wancan littafi ne wanda babu shakka a cikin sa, hudal lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah, alladhina yu'minuna bil ghaibi, wanda suka imani da gaibi. Sai ce ba da bil imani bil ghaibi, sai fara da imani da gaibi. Fa inkarul ba'si, saboda inkari akan ba da tashi mutane ba, yalzamu minhu inkarul imani billahi jalla wa ala, yana lizumta mutum yayi inkarin imani da Allah maɗaukaki, wa inkarul mala'ika, da inkarin mala'iku, wa inkaru kulli ma la yaqata ta mushahadatin fi hadhihi dunya, da inkari akan dukkanin wani abu wanda ba a ganin sa a nan duniya. Wa hadha qawlu dahariyyati wal malahidati wal mushrikin, wannan kuma magana ne na yan addahariya wanda suke ganin mutuwa ce yau da gobe ne take sa kawai su mutu, kuma yau da gobe ne take haifan mutane. Wal malahida, da wanda ba su yadda akwai Allah, wal mushrikin, da mushrikai, alladhina yakfuruna bil ghaibi, wa'anda suke kafircewa gaibi. Saboda haka fal imanu bil yawmil akhir, imani da ranar lahira, yashmulu kullama yakunu ba'da al maut, yana kunsan dukkanin wani abun da ya zo bayan mutuwa. Wa awwalu zalika, farko akan haka, annal mayyita iza wudi'a fi qabrihi, lalle mamacin an sashi a kabarin sa, wa suwiya alaihi turab, aka daidaita ƙasa a kansa, wan sarfa anhu nas, mutane suka juya, wa inahu la yasma'u qara'ini al qara'ani alihim, yana jin karan takalmin su, yatihi malakani, mala'iku da zo masa guda biyu. An fatu'adu ruhuhu, sai a dawo da ransa, fi jasadi, a jikinsa, wa yujlisani, su zaunar da shi, wa yas'alani, su tambaye sa, man rabbuka, da su tambaye kamar rabbuka. Da haka dole ne kai dan Kala Kato ka sani fa akwai wannan tambayan, ko ka yadda ko kar ka yadda, ka sani in ka mutu dai Allah sai ya tambaye kamar rabbuka. Mala'iku Allah zai turo su su tambaye kamar rabbuka, waye Ubangijinka?
Ma dinuka, me addininka? Man nabiyuka, waye annabinka? Wayannan tambayan salasatu as'ilatin, tambayoyi ne guda uku. Fa in ajaba an habi jawabin sahihin, duk wanda ya amsa su da amsa mai kyau, naja, ya kuɓuta, wa faza, kuma ya rabauta, wa aflaha, kuma ya samu rabo. Ya tsira kuma ya samu rabo. Wa in lam yastati al jawab, in bai samu daman amsa ba, khaba, ya tabi, wa khasira, ya asara, wa dalla, ya bata, sa'yuhu, ya bata aikin sa gaba ɗaya. Saboda haka dole ne duk wani mumini yayi imani da wannan. Wannan dalilin ne ya saka qaulun nazim, mawallafin littafin, rahimahullahu ta'ala, ya ce wala tunkiran jahalan, yani ash-shay'u alladhi tajhaluhu la tunkiruhu. Saboda haka abin da baka gan shi baka jahilta, kar kai inkarin sa. Falaysa kullu shay'in tajhaluhu tunkiruhu, ba duk abin da ba a san shi ba ne ko ka jahilce shi ake inkarin sa ba. Bal tu'minu bima sahha, bima sahha, dole ne kai imani da duk abin da ya inganta, wa bima sabata, da abin da ya tabbata. Wa in lam ta'rifu, ko baka san abun ba, wa lam tudriku, baka riske shi ba. Qala ta'ala, Allah ya ce bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wiluhu. Suna ƙaryata abin da yake kaiwa da su na ilimi, kuma wato ainihin ilimin abun dan ba su san shi ba, kawai suna ƙaryatawa. Suna ƙaryata abun saboda ba san shi ba. Allah ya ce kadhalika kadzaba alladhina min qablihim. Allah ya ce kama haka ne waɗanda suka kafirce suka ƙaryata. Fal wajibu an tu'mina bima sahha anillahi wa rasulihi. Abin da yake wajibi akan mu shine dole ka tabbata ka kuma yi imani da abin da ya tabbata daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in lam ta'rifu, ko baka san abun ba, wa tatasawwaruhu, kuma baka yi tunanin sa ba. Fa inna hadha mustaqbalun yaqa'u fihi, dan wannan a nan gaba zai faru. Allah ya ce li kulli naba'in mustaqar wa sawfa ta'lamun. Dukkanin wani labari wanda yayi jinkiri to akwai lokacin sa. Wa sawfa ta'lamun, da sanin da ku sani. Saboda haka wal akhbaru allati fal anba'u, labaruka, wal akhbaru, da labarin da Allah ya bayar da manzon Allah wanda bai faru ba, allati ukhbirtum, wanda aka baku labari, biha, da ita, kullu shay'in lahu waqtun, kowanne na da lokacin sa. Iza jaa waqtuhu zahara, in lokacin sa ya zo zai bayyana. Wa wajibuna al-imanu bihi, wajibin mu shine mu imani da shi, li'annahu kalamullahi jalla wa ala, domin maganan Allah ne subhanahu wa ta'ala maɗaukaki, wanda la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, barna baya zuwa masa ta gefen sa da bayan sa da gaban sa. Wa kalamu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, maganan annabin sa, la yantiqu anil hawa, baya magana bisa san zuciya. Wa ma yantiqu anil hawa, annabi baya magana bisa san zuciya. In huwa illa wahyu yuha, face sai wahayi ne gare shi dan an yi. Fala na'tamidu ala uqulina, saboda haka ba za mu takaita mu dogara da hankalinmu ba. Wa innama na'tamidu fi umuri al-ghaibi, muna wato ainihin dogara ne da al'amarin gaibu, alal wahyi, akan wahayi almunazzal wanda ya sauka. Wala natadakhal bi uqulina wa afkarina, ba da mu shigar da hankalinmu da tunaninmu ba. Wa umurul barzakh min umuril akhirah, al'amarin cikin kabari, al'amarin hayatul barzakhiyya yana cikin al'amarin lahira. Walau kashafna anil abdi ba'da wad'ihi fi qabrihi lawajadnahu kama wada'nahu. Shi yasa da za mu koma bayan an murfe mutum bayan awa 2, kaga a lokacin an zo an masa wannan tambaya din, ko ana masa tambayan, da za mu same shi kamar yadda muka ajiye shi ne, ba za mu ga mala'ikun ba a lokacin. Kama wada'nahu. Me yasa? Saboda al'amarin lahira ne, na gaibu ne, ba a ganin sa. Walakin huwa fi hukmi alamin akhar, domin wannan yana cikin hukuncin wata duniya ce ta daban. Wa ma yajri alaihi, kuma abin da ke tafiya wancan duniyan, la narahu, ba a gani, wala nuhissu bi, kuma ba ma jin sa, li'annahu fi alamin akhar, domin yana wani duniya na daban, mugayyabin anna, wanda ya buya daga gare mu. Saboda haka ya ƴan uwa, dole ne kowanne a cikin mu ya yadda da cewa akwai tashin alkiyama. Inkari akan cewa babu tashin alkiyama, inkari akan cewa babu munkar wa nakir, wannan kafirci ne tsagwaransa, kuma saba wa karantarwan annabi ne, kuma ƙaryata manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye. Saboda haka dole ne kowa in yana so ya zama cikakken mai imani sai imani da cewa akwai hayatul barzakhiyya, kuma Allah madaukakin sarki zai tashi mutane. Allah ya datar da mu. Ina ga insha Allah ta'ala nan ya kamata mu dakata. In muka zo za mu tashi qauluhu nakiran wa munkaran, maganar sa na cewa munkar wa nakir akwai su, kuma sunayen mala'iku ne, dole kowa ya imani da shi. Allah ya datar da mu. Na'am, akwai mai tambaya? Na'am. To, ina ga insha Allah ta'ala In Allah ya yarda, nan za mu dakata insha Allah, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Abinda muka fada ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladan sa, kuskuren da muka Allah ya yafe mana. Akwai sanarwa na karatun daura lesson da muke tare da yara na daura, kamar yadda muka fada a wancan lokacin. Insha Allah ta'ala, idan an yi hutun makaranta, a kwanakin da ake yin karatun boko da safe, misalin ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 12 na rana, akwai daura lesson da muke da yara a cikin makaranta na Aljamil International Academy Bauchi. So insha Allah karatun ya fara wannan satin da ya gabata, ranar Monday. Ran Monday muka fara karatun, kuma zai ci gaba da gudana har zuwa lokacin da hutun boko zai kare. So ana registration ma kowane yaro, for each student, akan ₦500. Damuwar shine dama muna da bukatan yaran ne su zo, maimakon su koyi wani ɗabi'a na daban, to a kawo su makaranta. So har yanzu muna eban ɗalibai insha Allah ta'ala, kuma wanda yake da yaro kokani zai iya kawo shi. Kazalika idan akwai maraya a cikin anguwan nan ko a wajen anguwan nan dai a garin nan ne, in kana da maraya kana iya kawo shi. Marayun suna karatu ne kyauta in Allah ya yarda. Idan kuma mutum ya zamana yana da yara ne da yawa, yana da ƙaramin ƙarfi, to sai ya kawo mana yara. Misali irin masu yara 10, masu yara 20, 18 ɗin nan haka. Masu yara uku dai ba yara uku da ko da kwai da a cinye da a ciyar da su ayo wala. To irin masu yara biyar, shida, bakwai haka, wanda ana fama da rayuwa na taliya yana neman yafi ƙarfin mutane, to kai ƙoƙari ka kawo mana su, sai mu daidaita da kai, mu ga me za mu iya yi mu iya yara. Damuwar shi ne dama mu karantar da su sunnan Annabi, mu karantar da su aqida, mu karantar da su. Sukan yi daura lesson ne na karatun Qur'ani, hadisi da tauhidi da kuma mathematics da English. Amma dai ka sani matafiyar mu shine in ka kawo ɗanka za mu koya masa aqidan musulunci ne, aqidan Ahlus sunna. Za mu koya masa cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah. In ka kawo yaron za mu cire masa aqidan bin yawon maulidi. Aqidan mu ne wannan, kuma za mu cire masa. Sai mun gaya masa maulidi bid'a ne. Da haka in baka gamsu ba ka riƙe ɗanka. Ina fata an gane ai. Wadihan wannan fili yake. Matukar ka kawo ɗanka sai mun gaya masa maulidi bid'a ne, ba addini ba ne. Kuma yawon zaga gari iskanci ne, iya shege ne, kada ma ya dinga jin sha'awan abu. So wannan shine aqida mu kuma matafiyar mu kenan. Matukar ka kawo ɗanka makarantan za mu sa masa wannan aqida. Za mu gaya masa ba a neman taimakon kowa sai Allah. Za mu gaya masa ba a ƙungiya a musulunci. Duk abin da in ka kawo shi ka sani, lalle za mu koya masa aqidan musulunci gangariya ne. Ba ƙungiya, babu ɗariƙa, babu yawon zagagari, babu maulidi, yayi islamul islam. Wannan shi za mu koya masa. Ka sa wannan a cikin ranka dama. In baka gamsu ba ka riƙe ɗanka. Wannan shine. Allah ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wa la fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani sati da Allah.